Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ina diba littattafan da nake da su a cikin kwamfuta, sai na ga wani akan sallar huɗuba ta sallar Juma'a da kuma matsayin sallar Juma'a. An rubuta littafin nan shekaru 42 da suka huce. To sai na ce bari in karanta in ga ko ina da kuskure. Tun ina cikin kwamfuta na riga na karanta, to amma kusan ba komai kake iya tunawa ba. Na san dai bayan sallar Juma'a da cikin lokacin sallar la'asar. To abin da ya jawo nake son gaya muku shine abin da ya ce game da sallar Juma'a da kuma wane ne wanda ya ce ga wani abu game da sallar Juma'a. Ya ce aljawab amu, abin da kowa da kowa ya kamata ya fahimta. Ita sallar Juma'a, ina salatul Juma'a ibada azima wa sha'ira min a'zamul sha'airul din wa ihtimama rasulu wa anayatihi biha ma'lumun inda kulli man shamma ra'ihatul ilmi. Wa qad marat ahadith tarhib fi tarkaha, falau kanat hadhihi shurut wa kathirun min al-shara'it mimma ishtarahahu a'imma rahimahumullah thabitatan sahihatan lanaqalat bin naqali sahihin wa ishtarahat wa lam yakun haja ila ta'liq bi ahadith da'ifa aw bi atharin munqati'atin aw bi istinbatin garib. Fa'adda ala hadha bil nawajid. Wa aj'al hadafaka al-haq. Abin da kenan nake ce maku, ita wannan sallar Juma'a, a wanda ya fara yin ta ina tsammani Annabi Dawud alaihi salam. Sauran sahabbai, sauran manzanni da annabawa sun yi, ba mu sani ba. Amma dai akan dai hujja, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku nemi lokacin da Bani Isra'ila suke sallan nan a Madina, to ku yi amfani da lokacin da suke karanta Zabura. To inda kuna karanta tafsirai da yawa, misali Durrul Mansur, za ku ga cewa shi ya ibada, wato cikin annabawan Bani Isra'ila akan ibada an fi ambatan Annabi Dawud alaihi salam, don saboda shi ne Allah ya amfani da kalma khalifa. Fahkum bainan nasi wala tattabi hawa fa yudillaka an sabili. So Annabi Dawuda ba ƙaramin annabi ne ba, amma ko kuna wasa da shi. To abin da ya ce wannan shine nake ce muku. Kun iya da larabcin dai, Ba ban ga wani wahala ba a cikin shi. Sha'air ne, wato alama ce wadda take tana cikin manyan alamomin addinin Musulunci, tashin kiyama a haɗo lokaci guda. Yaushe za a yi tashin kiyama? Lokacin sallar azahar? Tambayar ku kenan ta farko ba. Haka kuka karanta lokacin za a yi tashin kiyama? To tashin kiyama ba lokacin sallar azahar ne ba, ko kuna tashin kiyama ko lokacin sallar azahar? Ina dalili? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wasa da wannan sallai? Ya wasa da ita? Kuma sun ce abu ne ma'alumin, babban ilimi ne, duk wani wanda yake yana karatu shamma, duk wani wanda yake yana karatu, karatun kansa, ba irin karatunku ba na wasa so ɗaya a shekara, in ma ka je tafsirin ma kenan, ba wani abu sau ɗaya a shekara, ba littafi. Ai sunna ba kamar ƙur'ani ce ba. Ko ƙur'ani ai akwai bambancin inda za ka tsaya da kuma kuna karantawa da fasarai, amma ba an ce ba wannan ta ce wannan ba haka ne ba, a duk ɗaya ne. To ba ku da sham ra'ihatul ilmi, ba ku da littattafai, ba ku da kwanciyar hankali, ba ku iya larabci ba. To mu kenan za ku kuke takama da shi? Jahilci. Ya ce akwai hadisai 36 ko 33 a cikin Zadal Ma'ad game da sallar Juma'a. 33 ko 36 cikin Zadal Ma'ad da waɗanda ba a ambata ba akan tarihi. Suka ce idan da abin da waɗannan malaman naku guda huɗu a imma suke hiɗi gaskiya ne, to aiko da an sami gaskiyar ta wajen aiki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Kamar da ke ce maku, ku gaya mani lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallar Juma'a cikin lokacin azahar. Ku gaya mani lokacin da Abubakar ya sallar Juma'a cikin lokacin sallar azahar, haka ma Umar, haka ma Usman, haka ma Ali. Ka duk wani sahabi ku gaya mani lokacin da ya sallar Juma'a a cikin lokacin sallar azahar. Babu shi. Abin da ya ce kenan, abin da yake cewa kenan. Thabitatan sahiha la naqalat bin naqal. Ina naqal din yake? Na ce shekaru 258 shine inda na yi bincike hadisi na ƙarshe wanda hadisin aka yi shi 258, amma yanzu na karanta wani littafi akwai na 300, ya ce ba a sallar Juma'a lokacin sallar azahar, ana yin ta ne idza zalatul shams. Ba ku san abin da ake nufi da zawali ba, ba ku san abin da ake nufi da yau ba, ba ku san abin da ake nufi da nahar ba, ba ku san abin da ake nufi da shamsu ba. Har yanzu ko Makkan da kuke takama da su, wallahi ba su sani ba. Kuma ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallar Juma'a idan yana tafiya? Alhazawan ku sun je Makka suna sallar Juma'a. A ina? Manzon Allah wurinsu ba kowa ne ba. Kai, wani musulmi, wallahi ina jin tausan ku. Ya ce na naqalat bin naqali sahiha wa ishtaharat wa lam yakun hajatan ila ta'liq bi ahadith da'ifa. Su ce maku wai Ibn Mas'ud ya yi sallar Juma'a da huri, wai yana jin tsoron. Haba, Ibn Mas'ud yaushe ya mutu?
Shigantaka na wulaƙanta manyan malamai, wallahi haka halayenmu yake. Ba abin da dama muke waje da aba ana ala ummati. Wai Ibn Mas'ud shi za ku lama wannan sharri. Wanda aka ce mu ko wanda manzo Allah ce mu koyi sunna daga wurin shi, a ya je ya sallar juma'a ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ba. Ya ce ba wani da ifi aw bi athar munqati'atin, ba wanda ya ce manzon Allah taɓa sallar juma'a bayan ƙarfe 10 ko bayan ƙarfe 9. Kun taɓa karantawa? Abubakar ma haka yi. Wanda kurin ya sallar juma'a a lokacin ƙarshen ta shine Ali ibn Abi Talib. Kuma a ina ne? A Kufa. Kufa garin rikici ne, garin 'yan sharri ne. Ko istinbati gariba. To fa'adda ala hadha, wallahi ku riƙe shi sosai, ku riƙe sosai, tilas wallahi ku saurare ni, tunda ba ku da littattafa, ba ku da kwanciyar hankali. Ku almajirai kuna rarrafe ne, ba ku isa ba ku yi zama, kuka ce wa za ku zauna. Su malaman naku da kuke takama da su sun iya zama, amma ba su iya ba, suka ce kuma za su yi tafiya, za su yi gudu. Yan uwana musulmi, duk wani abin da kuke takama da shi wallahi na karanta. Yadda kuke sallar ku, wallahi ku ji tsoron mutuwa. Ina fata Allah ya gafarta mani. Ko da yake ni rayuwata ban taɓa shiga masallacin sallar juma'a bayan ƙarfe 2 ba, bayan ƙarfe 12 lokacin da na balaga, wato lokacin da na gama university. Ban taɓa ba. Duk mu ce daga 1980 ko 80 something, ban taɓa shiga masallacin juma'a ba bayan 12. A ina wa'azi, yaushe nake fara wa'azi? 11:30 ina masallaci. Assalamu alaikum, Allah ka gafarta mani kuskuren da muka yi.